أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. A yau za mu bayani akan abin da ya shafi jin daɗi na jima'i ko na kusanci tsakanin mata da miji, da kuma abubuwan da suke sabbaba mace ko da mijinta ya taɓa ta ko sun sadu ba za ta ji komai ba. Wannan bayani yana da faɗi, sai dai zan taƙaita akan maganganun da zan yi saboda waƴansu ba su da aure ba kuma su yi shirin auren ba, kar in ba su wata irin dama. Amma ga wanda yake da buƙatan ƙarin bayani zai iya nema na a nambar waya wanda zan ɗaura, sannan kuma wanda suke buƙatan magani, idan da shawarwari wanda yake na magani ne za mu yi bayani. In wanda zan ba mutum ne zan iya bashi in bashi in ce ya je ya yi amfani da shi, idan kuma zan bashi daman wanda na haɗa zai yi amfani da shi ko da zai ƙara da nashin, sai mu yi haka. Abu na farko, Turawa sukan ce orgasm. Shi mene ne orgasm ɗin nan? Orgasm a Larabce akan ce inzali, a Turance akan ce mishi kuma releasing. Namiji na yi, mace tana yi. So amma bayanin zai tike akan mata ne a yau, sai dai ba mamaki nan gaba za mu kawo wanda yake na mazan. Abubuwa da yawa kan sa idan har mijinki ya taɓa ki ba za ki feeling wani abu ba, ba za ki ji komai ba, lalura ce. Hakanan kuma ko a ɓangaren abin da ya shafi kusanci, mijinki zai kusance ki har ya yi duk abin da zai yi, ku gama abin da duk za ku gama, ke ba za ki ji komai ba. Wannan ma lalura ce. So amma sai dai lalurar an kasa ta kashi uku. Na farko, akwai lalura wadda take ta gaba ɗaya kwata-kwata baki taɓa ji ba tun da kike, sannan kuma ba kya sa ran ma za ki ji wani abu. Akwai kuma waɗanda da can suna ji amma yanzu kuma ba sa jin komai. Akwai kuma waɗanda suna ji yau ba su ji gobe, sukan ji yau ba za su ji gobe ba. So yanayin yadda tsarin abin yake shi ne, akwai lalura wadda take ta ƙwaƙwalwa. Lalura wadda take ta ƙwaƙwalwa wadda take janyo wannan matsala, na farko akwai baƙin ciki da damuwa. Idan ya yi ma mace yawa ba za ta ji komai ba, ba za ta samu wannan abin da take so ba, due to matsala wanda yake na family ne, na gidan ne, ko kuma a'a na can gidanku ne, ko na ƙawaye ne, ko na mijin ne, ko ma na wane ne. So abin da ake yi duk lokacin da ya zamanto mutum yana da wata lalura wadda take ta damuwa ko da baƙin ciki da damuwa, so yakan yi ƙoƙari daga lokacin da mutum namiji mijinsa ya zo kusantarsa zai yakice wa'innan abubuwan ya yar, saboda abu ne wanda yake na nishaɗi. Akwai lalura wadda take ta infection, tana sabbabawa, takan zo da alamomi kala daban-daban, matsala akan abin da ya shafi fitan farin ruwa, matsala akan abin da ya shafi ƙaiƙayi, matsala akan abin da ya shafi zafin fitsari ko ciwon mara, duka yana janyo wa'innan matsalolin. Sannan abu na ƙarshe, akwai lalura wadda ake sha mata magani, kamar a ce mutumin da yake da ciwon, macen da take da ciwon siga ko tana da hawan jini tana yawan shan magunguna, ko kuma tana da ciwon kansa tana yawan shan magunguna, wannan lalurar ita kanta za ta iya janyo mata wannan matsalar, sannan kuma yana zuwa da zafi a yayin kusanci da kuma bushewan gaba. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da zan iya kawo muku, amma ƙofa a buɗe take ga masu buƙatar shawarwari. Kamar yadda na yi bayani, akwai maganganu masu ɗimbin yawa a ƙarƙashin wannan da ba zan iya fitowa in buɗe su ba. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.